To, 'yar uwa, ga malaminki a tafin hannunki. Malaminki a tafin hannunki mallaka ce sosai, wato mallakar dodon alkwata kenan. Wannan mallaka kun sani sosai tana jan hankali, kuma 'yar uwa kamar tarko uku ce wacce namiji baya tsallakewa. Wannan tarko in kika yi amfani da ita, dole ki samu adalci sosai a wurin shi. Sannan ne ga sirrin Malam Hamza, laƙanin Malam Hamza na shafawa ne, zaki shafe jikinki da shi kamar basilin kamin mai gida ya shigo. To 'yar uwa, a wannan daren zaki sha mamaki, zaki gano lalle laƙanin Malam Hamza yana yi. Sannan ne ga wannan zumar goron tula, ga daɗi kuma ga aiki. Sannan tana matsa mace ciki da waje, tana sa mace abubuwa da yawa, tana da kyau sosai. Sannan ne ga kuma garin Zamfara, wannan daka ne ƙwarai wanda mata suke roshin suke siya sosai cikin kayan Alhaji Isa Difa likitan mata. Sannan ne ga emergency daka ne, gari ne na emergency. Ga zumar dare ɗaya wanka 10, zumar dare ɗaya wanka 10, ga kuma garin dare ɗaya wanka 10. Waɗannan kun san ana sayan su don abubuwa ne na mata sosai na musamman. Sannan ga ɗan usuli. Kin ga 'yar uwa, duk mace ta yi amfani da wannan ɗan asalin, to ba Alhaji Isa Difa ba ko ni Babangida likitan mata sai ta mun addu'a. Dan saboda wannan garin yana da kyau ƙwarai da gaske, dai na kaɗan ki ga gayya ne. Sannan ga ɗakin sarauniya. Ɗakin sarauniya shi ma kun san yana da matuƙar inganci da kyau sosai da amfani. Sannan ga kuma yajin mallaka na dafa abinci, ana sa mai gida shi a abinci, kuma ana dafa nama ko kifi ko kayan ciki da shi. Sannan ne ga kuma garin al'ajabu, shi ma yana da kyau sosai. Kar ku bari wannan garin ya wuce ku. Sannan ne ga kuma wannan uban gayya kankakke nan, shi ma yana da kyau. To ga su nan dai an yi oda daga Babangida Naira likitan mata zuwa Nijar Difa, Alhaji Isa likitan mata na Esnera.